Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Khadija Ahmad Tayar. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Gwamnatin jihar Zamfara ta sanya hannu akan dokar yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya ga 'yan bindiga a jihar. 'Yan bindiga sun hallaka guda daga cikin fasinjojin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna. Ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar rasa rayukan mutane uku, gidaje da dama sun rushe a jihar Kano. Dakaran rundunar sojin haɗin kai sun hallaka mayaƙan Boko Haram uku a jihar Zamfara. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Laraba, 29 ga watan Zulƙida, shekara ta 1443, bayan zurfayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Yunin shekara ta 2022 miladiya. Gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya sanya hannu akan wata sabuwar doka wacce za ta yi aiki akan masu aikata manyan laifuka, ciki har da 'yan bindiga. Gwamnan ya bayyana hakan ne a jiya Talata, wanda daga lokacin da aka bayyana sanya hannu a dokar ta fara aiki. Kuma sabuwar dokar ta tanadi hukuncin kisa ta hanyar rataya ga 'yan bindiga da masu laifuka makamantan haka a jihar. A yayin jawabin Gwamna Bello Matawalle bayan kammala sanya hannu a dokar, ya bayyana cewa dokar za ta yi aiki ne don ganin an yaƙi da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da satar shanu a jihar. Bello Matawalle ya ƙara da cewa gwamnatinsa za ta sanya idanu a kan dokar domin kula da rayuka da dukiyoyin al'umma a jihar. Gwamna Bello Matawalle ya ce gwamnatinsa za ta samar da wasu hanyoyin inganta al'amuran tsaro a jihar nan gaba. Matawalle ya bayyana cewa waɗanda suke sukar damar da aka baiwa jama'ar jihar na kare kansu daga harin 'yan bindiga, ya ce akwai buƙatar yin duba a kan halin da jihar ke ciki na yawaitar hare-haren 'yan bindiga tare da yin garkuwa da mutane da jikkata su. Gwamnan ya kuma ce dokar ta bayar da damar hukunta waɗanda suke taimakawa 'yan bindiga wajen kai hare-hare da kuma ɗaurin rai da rai ko kuma ɗaurin shekaru 20 ko 10 ba tare da biyan tara ba ga waɗanda aka kama suna taimakawa 'yan bindigan. Sannan kuma gwamna ya jinjina wa majalisa don tabbatar da ayyukansu. Majalisar Dokokin Jihar ta amince da ƙudurin sanya dokar ne a ranar 27 ga watan Yunin da muke ciki. Aƙalla yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya sun kai kusan kaso 60 cikin 100 a wani rahoto da aka fitar. Da yake magana a yayin wani taro, shugaban hukumar bunƙasa ilimi ta jihar Kaduna, Sama'ila Liman, shine ya bayyana hakan a yau Laraba. Ya ce al'amarin yaran da ba sa zuwa makaranta ya yawaita, inda ya ce ya kamata mahukunta su shiga lamarin domin ceto yaran daga irin wannan hali. Sama'ila ya ce akwai iyaye sama da 2,000 da suke buƙatar ilimin yaransu kuma babu halin hakan. Sannan ya ƙara cewa gwamnatin jihar Kaduna ta ƙirƙiro da wasu tsangayu na yaran da ba sa zuwa makaranta guda 838, wanda hakan ya taimaka sosai. Kuma adadin yaran da ba sa zuwa makaranta a ƙasar Najeriya na kan gaba da kusan kaso 60 suna a arewacin Najeriya. Sannan taɓarɓarewar ilimi kullum na ƙara gaba a ƙasa, kuma dalilan da ya haddasa hakan shine rashin tsaro da ƙasar ke fama da shi. Aƙalla mutane uku ne suka rasa rayukansu yayin da gidaje 2,250 suka hallaka sanadiyyar wata ambaliyar ruwa da mamakon ruwan sama a ƙananan hukumomi biyar na jihar Kano. Shugaban hukumar kai ɗaukin gaggawa ta jihar Kano SEMA, Dr. Sale Jili, shine ya bayyana hakan yayin zantawarsa da manema labarai. A cewarsa, ƙananan hukumomin da lamarin ambaliyar ya shafa su ne Rano, Kibiya, Doguwa, Ɗanbatta da kuma Kiru. Bayan afkuwar lamarin, Dr. Sale Jili ya shawarci baki ɗayan mutanen da ke zaune a dukkan sassan Kano su samarwa ruwan hanya ta hanyar gyara hanyoyin magudanan ruwa da ke gaban gidajensu. Ya ce hukumar da ke hasashen yanayi NIMET ta bayyana Hasashenta na ruwan sama a daminar bana ta 2022, inda ake hasashen saukar ruwan sama mai ƙarfi a jihar Kano. Bugu da ƙari, Dr. Sale ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba a ƙoƙarin da take na kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter ta 'yan Matashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku ko kuma wasu al'amura suke faruwa a yankunan ku ta kan namba 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Dakarun rundunar haɗin kai a yankin arewa maso gabas da ke jihar Borno sun hallaka mayaƙan Boko Haram uku a wani hari na kwanton ɓauna da suka kai musu a safiyar jiya Talata. Rahotanni sun bayyana cewa dakarun sojin haɗin gwiwa da rundunar haɗin gwiwa ta Civilian JTF ne suka kai harin a yankin ƙaramar hukumar Gubio da ke jihar Borno. Wani masani kan yaƙi da tayar da ƙayar baya kuma mai sharhi kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama, ya bayyana cewa jami'an tsaron sun yi wa mayaƙan kwanton ɓauna ne sakamakon addabar wasu yankuna da suke yi. Jami'an tsaron sojin sun hallaka mayaka uku tare da ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda biyu, babur guda ɗaya da baka ɗaya da sauran wasu kayayyaki. 'Yan bindigan da suka yi garkuwa da fasinjojin jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja sun hallaka Muhammad Al-Amin, ɗaya daga cikin fasinjojin da suka yi garkuwa da su. Guda daga cikin masu yin sasanci don ganin an sako mutane, Malam Tukur Mamu, wanda shine ya sanya baki aka sako mutane 11 daga cikin fasinjojin, ya bayyana cewa wanda ya rasa ran nasa yana cikin wani hali a lokacin da 'yan bindigan suka harbe shi. Tukur Mamu ya bayyana cewa ya samu labarin hallaka ɗaya daga cikin fasinjojin ne daga majiya mai tushe, inda ya ce hallaka mutumin da 'yan bindigan suka yi za ta iya yiwuwa da gangan suka yi hakan domin aiko da wani saƙo. Mamu ya ƙara cewa hallaka mutumin da suka yi abu ne da aka san za su iya yi sakamakon furucin da suka yi a baya na cewa za su hallaka su.
Malam Tukur Mamu ya ce dole ne gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa ko kuma ta sanya ɗaukar alhakin dukkan abin da ya biyo baya. Malam Mamu ya ce ba tun yanzu ba gwamnati take zaman sulhu da 'yan bindigan, amma har yanzu ba a cimma matsaya ba ko kuma fitar da ƙwaƙƙwaran matsaya. Ya ƙara da cewa akwai matsaloli sosai a cikin lamarin, inda ya yi kira da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya ɗauki matakin tsaurarawa wanda za a samo hanyar da za ta kuɓutar da rayukan fasinjojin. Ya ce sun samu nasarar buɗe ƙofar da gwamnati za ta kawo ƙarshen hakan cikin kwanaki kaɗan, wanda kuma tana da ƙarfin ikon yin hakan. Malam Mamu ya tabbatar da cewa matuƙar suka samu goyon bayan su, za su yi abin da ya dace akan lamarin. Ba tun yanzu ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake baiwa jami'an tsaro umarni su kuɓutar da fasinjojin ba tare da sun rasa rayukansu ba. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gummi Bukuyum a jihar Zamfara, Suleiman Abubakar Gummi, ya tabbatar da cewa 'yan bindiga sun tashi mazauna ƙauyuka daban-daban aƙalla 30 daga gidajensu. Ɗan majalisar ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi da gabatar da ƙuduri don ganin an ƙara yawan jami'an tsaron soji a yankunan domin kawo ƙarshen hare-haren 'yan ta'adda a yankunan da ke ƙara yawaita. Suleiman Gumi ya ce ko a kwanakin baya 'yan bindiga sun kai hari wasu ƙauyuka, wasu yankuna a jihar, inda suka hallaka mutane 16 da kuma wasu kuma suka jikkata. Dan majalisar ya ƙara cewa hare-haren da 'yan bindigan suka kai sun ƙone ofishin 'yan sanda tare da lalata dukiyoyin mutane da sace shanun al'umma da kuma kayan abinci. Gumi ya ce babu wata rana da za ta zo 'yan bindiga ba tare da sun kai hari yankunan ba. Suleiman Abubakar ya ce fiye da mazauna ƙauyuka 71 da ke jihar ne suka bar matsugunansu, manoma kuma suka bar gonakinsu domin tsira da rayukansu. Sannan ya ce mazauna ƙauyukan suna wayar gari da tashe-tashen hankula a yankunansu wanda 'yan bindiga suke haddasawa. Dan majalisar ya ci gaba da cewa 'yan bindigan sun sanya wa al'ummomi a yankunan haraji tare da kuma sanya musu kuɗin fansa idan suka yi garkuwa da wasu mutane daga cikin garin. A wani labarin kuma, wasu 'yan bindiga sun fitar da sanarwar bayar da umarni ga mazauna ƙauyen Gindin Dutse, unguwar Monguno, Sabon Zama, unguwar Yohana, unguwar Tsohon Soja da ke cikin ƙaramar hukumar Wase ta jihar Filato da su bar gidajensu. Mazauna ƙauyukan sun bayyana cewa 'yan bindiga masu rufe da fuska sun shiga yankunan ne, inda suka yi kira ga da su bar gidajensu nan da kwanaki 5 ko kuma su kai musu hari. Wani mazaunin garin Finau, Ubale Finau, ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa 'yan bindigan sun yi musu barazanar kai hare-hare a yankunan matuƙar ba su fice daga gidajensu ba. Ubale ya ƙara da cewa al'umma da dama ne suka koma garin Finau da wasu garuruwa domin tsira da rayukansu. Manjo Isiyaku Taka, mai magana da yawun rundunar Operation Safe Haven, ya bayyana cewa ba shi da masaniya dangane da faruwar lamarin. Masu kallon mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin yadda ta tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wanda ya sada da ku, Yahaya Balafage, Amina Tayar Muhammad Ahmad Murtala Ibrahim ne, Khadija Ahmad Tayar nake cewa mu kasance lafiya.